Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda muke tattaunawa akan koyi da annabi shine mafita. Wannan zai ɗauke mu halka da dama, domin Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillah. Fi, kalman fi zarfiya ce, zarf ciki, fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah, cikin aƙidar manzon Allah, a cikin ibadar manzon Allah, a cikin mu'amalar manzon Allah, a cikin akhlaq na manzon Allah. Saboda fi rasulillah aka yi rasuli Allah, rasul mudaf wasmul jalala mudafin ilaihi, idafatuhu ila Allah idafatu tashrifin wa takarimin. Saboda haka rasulillah kenan, tunda manzon Allah ne, jakadan Allah ne, ma'aikin Allah ne, to duk abin da aka bi shi an bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi to ya bi Allah. Wa in tudi'uhu tahtadu, shine ash-shart wal jawab. In tudi'uhu tahtadu shine jawabu shart, fi'il shart da jawabu shart. In tudi'uhu, to aina jawab? Tahtadu. In lam tudi'uhu lam tahtadu, shine mafhumul mukhalafa. In tudi'uhu tahtadu, mafhumul mukhalafa, wa in lam tudi'uhu lam tahtadu. In kun bi shi kun shirya, kenan shiriya tana cikin bin manzon Allah. In tudi'uhu tahtadu, kenan hidaya da ɗa'a wannan ya ta'allaku biha, cewa ɗa'a shi ke jawo hidaya, in babu ɗa'a ba hidaya. Saboda haka Allah ta'ala ya sa sharaɗi in tuɗi'uhu tahtadu. Kuma ya ce laqad kana lakum, allam harful qasm, qad harfu tahqiq, kana lakum, lakum, la kum, ku, kum, addamir ya'udu ilaina, jama'ar annabi, mabiyan annabi, al'umman annabi. Lakum ba lahum ba, ba lahuma ba, lakum, kum, duk kowa da kowa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Fi rasulillah maza uswatun, uswatun hasana, ba uswatun sayyi'atun ba, uswatun hasanatun. Liman, kamar mun ce sai ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira, wa dhakara Allah kathira. Saboda haka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya ta zamantakewarmu akwai abin da manzon Allah ya koyar da yadda za a yi. To mun tattauna a ɓangare guda biyu na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓangaren zamantakewa da rayuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa ya gaisa da iyalansa bayan asuba, ya gaisa da iyalansa bayan la'asar, ya kuma tattauna da iyalansa da daddare. Mun kuma ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci tare da iyalansa, yana shiga hidima cikin gida, yana yin wanka tare da iyalansa, yana yin hira tare da iyalansa, yakan ba iyalansa cikakken lokaci, yakan sauƙaƙa musu, yakan faranta musu, yakan kyautata musu, yakan tausasa musu. Duk wannan ɓangare ne na zamantakewa na rayuwa. To kuma wannan bai hana kuma ɓangaren ibada da ɓangaren aƙida da ɓangaren tauhidi da ɓangaren gyara da ɓangaren tarbiyya da ɓangaren wannan kuma shine ɓangare na biyu wanda muka shiga a makon da ya gabata muka fara tattaunawa, ce yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kula da iyalansa ta ɓangaren abin da ya shafi janibi na biyu, shine ɓangaren abin da ya shafi wato ibada, da kuma wannan da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su minal mu'ashara bil ma'ruf. Al ma'ruf shar'an wa aqalan wa adatan, sanannen abu a shari'a, sanannen abu a addini, sanannen abu a hankalce. Sannan kuma annabi alaihi salatu wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, khairukum khairukum li ahlihi. Mafi alherinku, mafi nagartarku, mafi kirkinku, mafi mutuncinku, mafi darajarku shine masu daraja a iyalansu. Saboda haka daraja ka nuna ta a gida, ikonka ka nuna shi a gida, kyautarka ka nuna shi a gida, Murmushinka ka tuna shi a gida, dariya ka tuna ta a gida, kyautarka ka nuna ta a gida, farin ciki ka nuna shi a gida, jin daɗin ka nuna shi a gida. So daga gida ake asasa komai. Yadda ka zauna da matarka, ka mutunta matarka, ka darajta matarka, ka kimanta matarka, ka tausaya wa matarka, ka faranta wa matarka, ka zauna da matarka da alkhairi da kyautatawa da farin ciki da jin daɗi da annashuwa, to wannan abin shi ake so kuma a gani a waje. Amma ka turɓune wa matarka fuska, ka daki matarka, ka ci mutuncin matarka, ka wulaƙanta matarka, ka tozarta matarka, ka ɗaure matarka fuska, ka hana ci, ka hana ta sha, ka hana ta sutura, ka hana ta lokaci, ka ƙi ka faranta mata, kuma ka fito waje kana murmushi, kana dariya, kana kyauta, kana alheri. Wannan kowa ya san nariya ne. Khairukum khairukum li ahlihi, li ahlihi. So iyayenka, matanka, ‘ya'yanka, zuriyanka, maƙotanka, ‘yan uwanka, danginka, su ake so ka fara da su. Amma ni zaka ga ya tozarta matarsa, ya tozarta ‘ya'yansa, ya tozarta iyayensa, ya tozarta ‘yan uwansa, ya tozarta maƙotansa, kuma ya tafi can barra, yana can yana alheri a barra na neman suna, ga inda zai yi abin da ake buƙata a matakin farko ya ƙi yi. To saboda haka shi yasa Annabi ya ja hankalin masu gida, ya ja hankalin masu iyali cewa a dawo cikin gida a fara assasa tushe daga nan. Khairukum khairukum li ahlihi, sai ya ce wa ana khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. Sannan kuma da ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda suka fi cikar imani kenan. Halinka mai kyau yana ƙara maka, yana bunƙasa maka, yana haɓaka maka, yana yawaita maka imani. Halinka mai kyau yana yawaita maka imani, yana haɓaka maka imani, yana sa imaninka ya ƙasaita, ya burinƙasa, ya yawaita. Wa ana khairukum li ahli, ya ce ni ne mafi alherin ku ga iyalina. Wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqan, zababbunku su ne zababbu ga matansu a wajen hali, wajen nuna hali. Saboda haka nan ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun zo wa da iyalanmu abin farin ciki, mun gina su akan soyayya da ƙauna da abubuwa da ya kamata. Ma daraba rasulullah shay'an qattu biyadihi wala mar'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah. Nana Aisha tace manzon Allah alaihi salatu wasalam bai taɓa kai mangari ko duka ko naushi ko bugu ko so ɗaya, shine kat ko so ɗaya bai taɓa yi ba ga macensa ko ga bayinsa. Masu aikin gida a musu barazana ko a kyare su ko a kai musu duka ko a kai musu mangari, bai taɓa yi ba. Haka matansa bai taɓa yi musu wannan ba. In ka ga ya riƙe hannunsa, to jihadi zai yi na ɗaukaka addinin Allah. Isa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata race wa sahabbai, la tudribu ima Allah, kada ku dinga jibgar bayin Allah mata. Sai Umar ya zo yake cewa ya Rasulullah, wannan wato bayani da kai cewa a daina dukan mata, da yake a zamanin jahiliya an saba bugun su, har bugun ya zai musu jiki, su ma sai sun yi abin da za a bige su ake daidaitawa. Sai ki cewa irnan nisa'u ala azwajihinna, mata sun wa mazan su tawaye saboda ganin an ce kada a dake su, ka a ci zalin su, ka a musu, sai ce farakhasa fi darbi, ce to ya musu sauƙi. Ba a daɗe ba sai ga mata suna zagaye suna kewaye wa ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tace laqad tafa bi ali Muhammadin nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna laysa ulaika bi khiyarikum. Annabi alaihi salatu sai tara sabai musu huɗu ba, ya ce haƙiƙa an cika gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kawo ƙara. Ashe kaga amfanin auren mata masu ilimi, masu basira, masu hikima kenan ga waɗanda suke shagala da da'awa da sulhu da maslaha, cewa matanka za su taimaka maka su rage maka aiki wajen kula da maslahan mutane, kula da abin ɗin. Amma kana malami ka auro mace mafaɗaciya, ko kana malami ka auro macen da ba ta son jama'a, ko ba ta farin ciki da ganin jama'a, ko ba ta iya tarbar baƙi ba, sai ta zo nan kana ginawa a can tana rusawa a can. Saboda haka sai suka zagaya wajen mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kai ƙarar mazajen su sun buge su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ulaika laysa ulaika bi khiyarikum, wannan ba su ne zababbun ku ba. Waɗanda suke dukan matansu to ba su ne zababbu a cikin ku ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire duk wani award, ya cire duk wata daraja, duk ya cire duk wata kima ga mutanen da suke nuna fin ƙarfi da duka da cin zali ga ainihin wato a matansu ko iyalansu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tausasawa mata, domin su mata istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dila'in. Yace ku tausasawa mata, ku yi musu wasiya ta alkhairi, domin su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, Wa inna awaji shay'in fi dila'i alahu, kuma abin da yafi karkata a cikin ƙashin haƙarƙari shine wanda yake a sama. Fa in zahabta tuqima kasartahu, idan ka ce lalle zahabta tuqimuhu kasartahu, in ka ce lalle sai ka miƙar da shi to za ka karya shi. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in ko ka bar shi haka to ba zai gushe ba kyansa karkatarsa, kuma a karkace kamar fatanya ce, ai fatanya karkace wata to shine kyanta, lankwashe wata shine kyanta. So in ka miƙar da ita ba fatanya ba ce. Akwai abin da karkatarsa kyansa, karkatarsa adansa, karkatarsa amfaninsa. So da haka kasancewan an halicci mata daga ƙashin haƙarƙari na can sama karkatacce ba yana nufin a shine kyansu, shine adansu, shine kwalliyarsu, shine kimarsu, shine darajarsu, shine mutuncinsu, kuma a haka Allah yake so a zauna da su, kuma da haka ya musu kwalliya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cika ce sai ka miƙe shi to sai ka karya shi, kuma ka karya shi ka lalata komai. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in ko ka bar shi ba zai gushe ba, yana nan a karkacensa. Wasu bin nisa'i khaira, shi da haka ku yi wato wasiya ta alheri. Shine a cikin wannan yake cewa wa fi hadha hadis alhath, a cikin wannan hadisi akwai kwadaitarwa, akwai zaburarwa fi me alar rifqi bin nisa, cewa a tausasa wa mata, wa hatimal hinna, da kuma jurewa mu'amala da su, masu rauni ne. In ana yawan kai mun gari da duka sai a je a yi barna. Wa muladafatun nisa, sannan kuma wannan hadisi yana nuna a tausasa wa mata, wal ihsanu ilaihinna, kuma a yi musu alheri, wa sabru ala awaji akhlaqihinna, kuma a yi haƙuri bisa karkatar ɗabi'unsu, wa hatimalihinna, kuma a jurewa yanayinsu. Innal mar'ata khuliqat min dil'in wa innaka in turid iqamata dil'i kasartahu fadarihi ta'ish biha. Saboda haka ka bi a hankali sai a zauna lafiya, sai a mutunta juna, a karɓi juna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yusi yana wasiya da a kyautatawa mata, a kula da su, kuma yana son a gane yanayinsu, a zauna da su a yadda Allah ya halicce su ɗin nan, ba tare da cuta, ba tare da wato ainihin cutarwa ba. To a nan ne muka yi bayanin waɗannan halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana game da yadda za mu zauna da mata. In aka bi halkan mu ta baya za a ga duk mun yi waɗannan bayani na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da matansa ta wannan ɓangare. Amma ta ɓangaren ibada da ɓangaren bin Allah da kiyaye dokokin Allah da yin abin da Allah yake so da yin abin da ya dace a san da ya dace da yin gyara akan wasu kurakurai, wannan ba yana nufin dan kana son matarka kana tausasa mata kana faranta mata kana son ta sai kuma ka ƙyale a dinga maka barna a cikin gida ana yi maka abin da bai dace ba. A'a, ai kuma in ka kula Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Kiya ku masu imani, ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalinku daga wuta. Sai ce ka kiyaye kanka, ka kiyaye iyalanka daga wuta. Wace irin wuta ce? Wa qudu hannasu wal hijaratu. Ita wannan wuta makamashinta mutum ne da dutse. Ba ta cin garwashi, ba ta cin itace, ba a sa mata fetur ko kananzir, ba a sa mata gas, ba abin da take ci sai jikin ɗan adam. Ƙashin ɗan adam da namansa da ɓarkonsa da tsokarsa shine makamashinta. So sai aka ɗauki mutum aka kulle shi a jikin dutse, dutsen shine kamar ashana da za ta kama jikin ɗan adam ɗin, shi ma kuma ya koma ashana, sai wato ya zama kullama nadja juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda wuta ta yi wuta, ta cinye naman mutum, ta cinye tsokan mutum, ta cinye fatan mutum, Allah ta'ala sai ya sabunta masa sabuwar fata domin ya ci gaba da ɗanɗanon azaba. Wasu taftahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalidh. Allah wani guri ce walahum maqami'u min hadid, suna da gudumu, gudumar duka din min hadidin, an yi ta ne da ƙarfe, bakin ƙarfe, gudumar duka. Yanzu a ce kuma kai kana nan a tsoka, kuma a ce abin dukanka shine gudumar ƙarfe, maɗaurinka shine fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. So da haka abin lahira ba abu ne na wasa ba. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya sa mu gama lafiya. To da haka Annabi alaihi salatu wassalam Ya ja hankalin ya ce inna Allah sa'ilun kulla ra'in amma da'ahu. Allah zai tambayi dukkan mai kiyo akan abin da ya bashi kiyo. A hafiza zalika am dayya'a, shin ya kiyaye wannan kiwon ko ya ɓata shi? Hatta yus'al rajulu an ahli baiti, har sai ana taimaka tambaya, ana sakowa ana sakowa har a zo gida, to matarka fa, to ƴaƴanka fa, to gidanka fa, ya gudanar da gidanka? Wanda yake cewa ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal amiru allazi ala an-nas ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wa rajulu ra'in ala ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Yace dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwonsa. Shugaba gama gari, wato gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa wanda aka ba shi ƙuri'a aka zaɓe shi aka ba shi amana, sai an tambaye shi. Kai ma mai gida sai an tambaye ka a gidanka. Kai ma da baka da aure baka da kowa, surutan da kake da maganganun da kake da ayyukan da kake yi da rashin kan gadon ka ɗin nan, duk sai an tambaye ka akan waɗannan abubuwa. Sannan wannan shine matakin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka na wato tausasawa iyalinsa da kuma ba su dama a yi rayuwa da su rayuwar da ta dace ba tare da wani abu ba. Janibi na biyu shine muka faɗi ɓangaren tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarbiyyantar da iyalansa akan ibada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah ta yawan aikata nafilfili. Ummu Salama mata Annabi alaihi salatu wasallam ta ba mu labari, ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka da daddare, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, mamakin abin da aka saukar a wannan dare na taskoki, mamakin abin da aka saukar kuma na fitintunu. Ku tashi, wa zai tashi mata da suke kwance a cikin ɗakuna domin su yi sallah? Da yawa fa wacce kake ganin ta cikin rufin asiri a duniya, kuma za ka ganta cikin tsiraici a ranar alkiyama. Sutura a nan iri biyu ce. Akwai sutura Allah ya maka sutura, ya rufa maka asiri, kana aikata laifi, kana kuskure, Allah bai sa an kama ka ba, bai sa an ganka ba, bai sa an sani ba, ka ci albarkacin wannan sutura ta Allah, kai ta rayuwa ana maka kallon mutumin kirki saboda Allah bai kware maka sutura ya tozarta ka, ya kaskanta ka ba. Akwai kuma sutura na rigar da kake sa a jikinka. To waɗannan guda biyun duka idan mutum ba Allah ne masa sutura ba, ranar alkiyama zai tashi tumbur zindir, kuma zai tashi duk abin da yake ganin yayi a ɓoye, yawma tubula sara'ir, za a tona asiri. So da haka a nan wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsinkayar da shi a wannan dare abubuwan da Allah ya saukar na taskokin lada da kuma taskokin ƙasa da aka buɗe, da kuma abin da Allah ya saukar na fitintunu da za su yi ta faruwa, fitina kashe-kashe, fitina akan mulki, fitina akan neman kuɗi, akan neman dukiya, akan neman duniya, akan mata, da fitintunu da za a yi ta yi na kashe-kashe da rigingimu da ƙiyayya da hassada da mugunta da ƙeta da sharri da nunkufurci da sauran abubuwa da za ka ga zukatan sun cancanza sun zama. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mamaki a bisa wannan gafala da mutane suka yi akan Allah ya buɗe musu ƙofar su tashi su yi sallah, sai su zikiri, sai su addu'a, su karatun Qur'ani, su bi kyawawan halaye da ɗabi'u, samu nutsuwa, samu kwanciyar hankali, su tafi lahira suna masu farin ciki. Haka idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salatu wassalam yakan tashi matansa. Ya Nana Aisha take cewa manzo Allah ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo yakan ɗaura gyautansa, ya raya daransa, kuma ya tashi iyalansa. Haka nan a ruwaya Ali bin Abi Talib yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a goman ƙarshe yana tashin iyalansa wato domin su yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi iyalansa a goman ƙarshe domin su yi sallah, su yi addu'a, su yi zikiri. Sauran ku wato lokuta yakan tashe su ne domin su yi wutiri, wanda yake son ya raya daransa sai ya tashi ya raya. Nana Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi da daddare, idan ya zo wutiri sai ya ce mun qumi fa autiri ya Aisha, to lokacin ki ya zo, tashi ki wutiri. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan renan iyalansa akan kula da sallar farilla da kuma kula da wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, da kuma kula da aikin nafila da sadaka da sauransu, hakanan kuma yakan wato gina su akan ikhlasi, ko mai mutum zai yi saboda Allah. Nana Aisha take cewa a wata shekara Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana son ya shiga itikafi. In yana son zai shiga itikafi sai ya salla asuba, sannan sai ya shiga gurin da zai itikafin. To sai a wani goman ƙarshe na Ramadana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi masa hema, aka yi masa yar bukka, aka yi masa tanti inda nan ne zai dinga itikafin sa. Sai Nana Aisha ta ga haka sai ta ce ni ma ina so ka bani izini, ni ma zan yi itikafi. Ita ma sai aka yi mata kubba. Da Nana Hafsa ta ji labari Nana Aisha ta shiga itikafi, Tana kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma sai kishi ya zabaro ta, ta zo ta ce ita ma ai mata wato ita ma bukka, ita ma za ta yi wato itikafi. Da Nana Zainab ta ji labari, ita ma sai ta ce ita ma lalle a je a yi mata wannan bukka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga bukkoki guda huɗu, ya ga tanti guda huɗu, ya ga hemomi guda huɗu, ga tasa, ga ta Aisha, ga ta Hafsa, ga ta Zainab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa kuka yi haka? Wannan ku dagarta ce, ba kishi ba ne kuwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a ciccire waɗannan hemomi, kowace ta koma gida ta zamanta. Saboda Annabi ya fahimci wannan abin gasa ne ya shigo da su, wannan ta ji labari, wannan ta ji labari, wannan ta ji labari. To kuma ya fi son duk abin da za a yi shi saboda Allah, ka yi shi akan gasa ko akan wato yirya ko wani abu da ya kama da haka. Ibn Hajar Asqalani yana sharhi akan wannan hadisi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya ji tsoron cewa kada dalilin da ya sa suka wato zo suka yi tasu hemomin, jin labarin manzon Allah ya shiga ne, Nana Aisha ta shiga. Ita kuma Hafsa jin Nana Aisha ta shiga, ita ma sai ta shiga. Ita kuma Zainab jin cewa a'a su ma sun shiga, ni ma bari shiga. To in aka bari duk ragowar matan kuwarsa ce bari ta zo ta shiga, sai ka ga wajen itikafin ya koma wato wani fili kuma na gasa da jayayya da makamantansu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya toshe wannan ƙofa. Haka nan Annabi alaihi salatu wasallam yakan koya wa matansa da iyalinsa neman tsari, addu'a ta neman tsari da neman kariya daga sharrin wato duk wani abu mai cutarwa da duk sharri wajen azkar, wajen addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan koya musu addu'o'in neman tsari, musamman abubuwan da suke cutar da dan adam din na masu yawa. Alam na'uzu bika min zawali ni'mataka wa tahawuli afiatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Idan Allah ya amshi wannan neman tsari guda huɗu, min zawali ni'matika, Allah kakkasa ina neman tsarinka, ka tsare ni da kakkai min ni'ima kuma ta gushe. Kana cikin jin daɗi ka koma cikin rashin jin daɗi, kana cikin farin ciki ka koma cikin baƙin ciki, ko kana cikin dariya ka koma kuka, ko kana cikin yalwa ka koma kunci, ko kana cikin wato abin nan farin ciki ka koma baƙin ciki, ko kana cikin samu ka koma cikin rashi. Saboda haka ina neman tsari da wannan. Ko kana mutumin kirki ka koma mutumin banza. To duk wannan shine wato min zawali ni'imatika wa tahawuli afiyatika. Sannan kana cikin lafiya, kana cikin wato ka juya kuma ciwuka da abubuwa marasa daɗi su ta samun ka, ko rashin lafiyar jiki ko rashin lafiyar gari, duka waɗannan abubuwa, ko rashin lafiyar duniya ma gaba ɗaya. In ba lafiya ba dole a tsaya ba. Yanzu da aka yi corona ba kowa cikin gida ya shiga, sallah ma fita sallah da kasuwancin duka ya gagara, abin kirki ma ya gagara, abin tsiyan ma ya gagara. Wata wafu ja'at niqimatika, a ce kuma kawai wata musifa ta Allah ta faɗo maka ba zato ba tsammani, wata musifa ta faɗo wa mutum ta rikita shi gaba ɗaya a rayuwarsa. Wa jami'i sakhatika, da duk wani abu da zai jawo mun fushinka, kai fushi da ni, Allah ka tsare. Waɗannan abubuwa guda huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsari da su, mutum ya yawaita wannan addu'a. Allahumma na'uzuka min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Sannan ya ƙara da wani hudun, Allahumma na'uzuka min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Da Allah ya tsare ka wancan hudun, ya tsare ka wannan hudun, min jahadil bala, a ce bala'i ya faɗo ya wahalar da kai, ka shiga wata musifa ta kai ta shan wahala. Min jahadi wa daraki shaqa, kuma an ya faɗa ko kuma ya riski ko kuma cikin shaqa taɓewa. Darak zai iya zama darak daraja sama darakat ƙasa, ka gani, ko ya riske ka ko kuma kai ƙasa cikin bala'i, taɓewa. Wasu ilqada, da kuma hukunci mara daɗi, ko ai maka ko kauni ko shar'i ko kuma ƙadari, duk ya faɗa maka wanda ba haka kake so ba. Washa matatil ada, da farin cikin makiya. Kada Allah ya jefa ka wani yanayin da dama akwai mutumin da kukanka dariyarsa, dariyarsa kukanka. Shin kana kuka to shi kuma dariya zai, in kana dariya to shi kuka zai, in ka samu ya baƙin ciki, in ka rasa ya farin ciki. Shine aduwi, maƙiyi kenan. Shi aduwi dama kullum so yake ya ganka a ƙasa, ya ganka a ƙasƙance, ya ganka a wulaƙance, ya farin ciki, ya ji daɗi. Jin daɗinka shine to ɓacin ransa, ɓacin ransa kuma shine jin daɗinka. In ka ga wato kana jin daɗi to shi yana cikin ɓacin rai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma iyalansa yawan addu'a da yawan neman tsari daga sharrin mai sharri, Da kuma sharrin maƙiya da makamantansu. Haka ne yana koya musu azkaru sabahi wal masa, yawaita zikirin safe da yamma. Wannan wajibi da mutum ya samar da lokaci a gidansa cewa lalle ana kula da zikirorin nan, musamman zikirorin nan guda shida: zikirin kwanciya da zikirin tashi, zikirin safe da zikirin yamma, da zikirorin bayan sallolin farilla, da zikirin shiga gida da fita, da na cin abinci da shan ruwa, da kuma zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Duka waɗannan azkar na yau da gobe wajibi ne mu kiyaye su, domin suna taimaka mana wajen ba mu kariya. Kamar yadda muke shan magani ba mu da lafiya domin neman lafiya, to shi kuma azkar ana yin sa ne a matsayin rigakafi. Rigakafi ne, ka nemi tsarin Allah kafin abu ya faru, Allah ya shiga lamarinka ya baka kariya. Ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam, Juwairiya, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gurinta, ma'ana a gurinta ya kwana da asuba, bayan wato ya tafi sallah asuba, bayan ya dawo hantsi yayi, sai tare da ita a zaune. Tunda ta asuba take zaune, sai ce, biki gushe ba a yadda na bakki ɗin nan har raje na dawo kina nan? Ta ce zikiri nake ta yi. Yace to ni na faɗi wasu kalmomi guda huɗu na maimaita su so uku a bayanki, inda za a auda duk abin da kika faɗa ke a wannan tsawon lokacin da kika ɗauka, da ni kuma abubuwan nan da na yi ƙwaya, wato wanda kalmomi huɗu da na maimaita su so uku sun wuce duk zikirin da kika yi. Wannan wanda zikiri ne haka mai tsada: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Dama muna yin wannan da safe kullun kafa uku. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a auna waɗannan kalmomi na guda huɗu da na faɗa so uku da duk abin da kika faɗa daga farkon ranar ki har zuwa yanzu, to da sun yi daidai da su ko kuma ko da sun wuce su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan koya iyalansa abin da yafi sauƙi a cikin ibada kuma yafi daraja, ba yawa kuma ga lada da yawa. Dama kuma dan adam shi baya son aiki mai wahala kuma yana son lada mai yawa. To ga aiki kaɗan lada mai yawa. Kaka je kai aiki mai yawa lada kaɗan, ko kai aiki mai yawa ba lada. Akwai aiki mai yawa lada mai yawa, akwai aiki kaɗan lada kaɗan, akwai aiki mai yawa ba lada, akwai aiki kaɗan kuma mai lada da yawa. To kaga da za a baka zaɓi kai aiki kaɗan amma ladansa ya zama da yawa, to shine yafi. Ba ku aikin da za ka yi shi kaɗan ka samu lada mai yawa sai wanda ya fito daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kan koya iyalansa wannan. Take cewa na kasance wato ina so in shiga gida, wato in yi sallah a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ina so in shiga ɗakin Allah kenan, tace tana son ta shiga ɗakin Allah ta sallah a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama hannunta ya ce ta shiga cikin hijir, wato dan wannan hijir Isma'il, ya ce ki yi sallah a nan, shi ma wani yanki ne daga cikin ɗakin Allah. Kaga maimakon ta shiga can ai ta cakuɗe ɗaya ne ya shiga, sai Annabi sai ya nuna mata cewa ga wani ɓangare can shi ma an ka shiga ciki kai sallah kamar kai a cikin ɗakin Allah ne. Da haka a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun matarsa ya nuna mata ga abin da ya kamata ta yi, ta shiga cikin hijir ta yi sallah daidai yake da kamar ta shiga Ka'aba ta yi sallah. Kaga ya sauƙaƙa mata a wajen ibada. Hakanan kuma yakan nuna musu cewa ba shaddadawa ko tsanantawa ko wuce gona da iri ake buƙata ba, wannan wato ba shi da amfani. Anas dan Malik ya rawaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci sai ga wata igiya doguwa an kulla ta tsakanin amudi guda biyu, ginshiki guda biyu. Sai ce wannan igiya fa? Aka ce wannan igiya ta Zainab ce, ta kasance idan ta gaji ko kuma ta kosa sai ta riƙe wannan igiya ta huta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warware ta. Mutum yayi sallah a cikin nishaɗinsa, idan ya ji kasala ya tsaya ya huta. Wannan Bukhari ya rubuta wannan hadisi mai lamba ta 1150, Muslim mai lamba ta 774. Ga wannan hadisi ya nuna mana cewa wato wannan sahabiya tana yin ibada ne mai yawa, kuma in ta gaji ba za ta huta ba sai ta riƙe igiya, haka haka za ta yi ta yin ibadan nan da riƙe da igiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a warware wannan igiyar, ka yi nishaɗi, kai sallah cikin nishaɗin ka, in ka gaji ka huta, abin ba karewa yake ba. Imam Manu yake cewa a cikin wannan hadisi fihi al-hathu ala al-iktisad fil ibada, wato akwai zaburarwa da a dinga yin ibada daidai gwargwadon da za a iya ɗorewa, ba wacce ana yi ana yankewa ba. Wannan hayu an ta'ammuki, sannan an hana shige gona da iri. Wal amru bil iqbali alaiha bi nishaɗin, sannan an fi so zaka shiga ibada ka shige ta da nishaɗi. Wa annahu iza fatara, idan ka kosa ko ka gaji, fal yaqud, ya zauna hatta ya zahabul futur, har sai wannan wato kosawar ta wuce. Haka ya kamata mutum ya yi. Haka nan kuma an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wata mata da ake yabanta, ita saboda sallah ma ta daina yin bacci da daddare.
Ba ta bacci da daddare saboda tsabar ibada. Urwatu bin Zubair yake ce mana, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta bashi labari akwai wata mata ana kiranta Alhaula'u bintu Tuwait. Ta kasance wato mai yawan ibada ce, mai sallar dare ce. Sai ta wuce wajen Nana Aisha, sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ta ce wa manzo Allah, ita Nana Aisha ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce Haula'u yar Tuwait, sun ce ba ta bacci da daddare. Sai manzo ya ce, la tanamul laila, ke yanzu ba kya bacci da daddare? Khuzu min al-amal ma tutiqun fa wallahi la yasamu Allah hatta tasamu. Yace ku karɓa, ku ɗebi aiki wanda za ku iya. Allah fa ba zai kosa ba, ku ne za ku kosa, ku ne za ku kosa. Saboda haka kake ɗauki aikin da yau ki yi gobe ki kasa, yau ki yi gobe ki kasa. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaburar da mu akan ka dawwama akan aiki kana yi ko ɗan kaɗan ne. Wani malami ya ce mana, in kana son kai ilimi mai yawa cikin sauƙi, kullum ka ɗauki mas'ala uku ka haddace. Ka dinga haddace mas'ala uku kawai, mas'ala uku kullum. Idan ka haddace mas'ala uku a wata, ka haddace mas'ala 90. Idan aka shekara ka haddace wajen mas'ala 2000. Duka mutumin da zai iya ba da fatawa akan ya haddace mas'aloli sama da 2000 waɗanda suka fi saurin maimaituwa akan sallah, azumi, tsarki, ibada da sauransu, to fa ya kama hanyar zama ɗalibin ilimi, saboda ya haddace mas'aloli da yawa. To saboda haka kaɗan kaɗan ake yana shiga. In hadisi ɗaya kake haddacewa kullum, sai ka haddace hadisi 360 da wani abu. A wata ka haddace hadisi 30. Idan wato ainihin aya ɗaya kake haddacewa kullum, sai ka ga a shekara ka haddace suratul baqara ka shiga Ali Imrana. In ko baka yi ban, sai shekara ta zo ta wuce ba baqaran ba Ali Imrana din, kuma lokacin ya riga ya wuce ko ba zai dawo ba. So ɗiban abu kaɗan kaɗan a lazumta ana yi, ya fa ɗebo shi da yawa, yau a yi, gobe a kasa, jibi a kasa da sauransu. Kuma haka muka fi mutum yana so zai shiga alheri ya shige shi da ƙarfin tsiya, sai kuma ya kasa dawama. Ahabbul amali ila Allah adwamu hawa wa in qal. Abinda Allah ya fi so, aikin da za a dawama ana yi ko da ɗan kaɗan ne. Alqasim bin Muhammad yake cewa Nana Aisha ta kasance tana cewa idan za ka yi aiki to ka lazumce shi. Ibn Jarir ya ce cewa abinda Allah ya fi so shine aikin da aka dawama ana yi, domin kakka sare ka kuma ka ƙosa daga baya kuma ka zo ana watsi da wannan. Haka na Annabi alaihi salatu wasallam ka yi wa iyalansa wa'azi, ya kwadaitar da su akan yin sadaka da ciyarwa. A wata rana Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bana na Aisha, ya ki Aisha, ki tsare kanki daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Yawwa, ki koda dabino ne ki bayar domin ki tsare kanki daga wuta. Wannan zaburarwa ce. An san tsagin dabino ba wani ƙosar da mutum zai yi wani ƙoshin a zo a gani ba, amma cewa ko da shi ka mallaka, dabino ka mallaka, kuma za ka iya ba wani rabi kuma rabin zai masa amfani, to ka bashi. Kakkare na abin da za ka bayar, wanda za ka ba watakila shi wannan abin da ka rena ɗin shi kuma a gurinsa yana da mahimmanci, domin zai toshe masa wata kafa kuma zai masa wani amfani. Da haka wannan wato hadisi yana zaburar da mu cewa mu dinga aikin alheri, kan mu rena aikin alheri. Ka ba da kalilan Allah ya baka da kasiran, ka ba da kasiran Allah ya baka akatharu. Haka nan Aisha take cewa wata rana mai roƙo ko mai tambaya ko mai bara ya shigo guri na, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na yi umarni a bashi wani abu, sannan na kirawo abin, sai na duba na ga yaya abin da aka bashi da yawa ne ko kaɗan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma turidina Allah ya dakhula baitiki shay'un wala yakhruju illa bi ilmiki, kin ba kya son wani abu ya shiga gidanki ko ya fita sai kin sani? Nace eh. Yace mahalan ya Aisha, la tuhsi fa yusi Allahu alayki. Ai a ɗiba a bayar. Wato wannan hadisi, ka san ko a jihu zaka sa sai ka daddanne ka ɗan lalle ka ga ka nawa ka kamo tukunna. Amma irin kawai ka tura ka danko kuma da kauri ka miƙa ba tare da ka san nawa ka bayar ba, wannan sai shi ma matakin imani ne. In baka yi ba za a ce maka baka kyauta ba, amma dai in mutum imaninsa ya kai to zai dinga bawa ne baya kirgawa, sai dai shi da aka ba din ya je ya ƙirga ya ga nawa ya samu. Kai ko zaka dinga dankuwa ne kawai, ungwana ka ungwana ka ungwana ka, kuma sai ka ji hannunka ya fara kauri tukuna sai ka danko ka miƙa. Komai a dinga ba da mai kauri. To kaga amma in baka yi hakan ba ka ba da mara kaurin ma dai ka kyauta, tunda wannan wani mataki ne, wani mukami ne da sai mutum ya kai shi a cikin imani zai iya ɗaukar mai kaurin ya bayar ba tare da ya ji wani abu ba ko baya jiran godiya. Mu da malamai sun gaya mana, in kana son ka huta a duniyan nan, kada ka dinga kallon wanda ka yi masa alheri yaushe zai gode, Kuma kada ka dinga kallon wanda ya maka sharri yaushe zaka yafi. Wanda ya maka sharri ka manta da shi, wanda kai wa alheri ka manta da shi. In ka manta da wanda kai wa sharri ba zai, wato sha'awar sai ka ɗauki fansa ma ba zai dame ka ba. In ka manta da wanda kai wa alheri dan ya manta shi ko kuma ya ƙi godiya ko ya maka butulci ba zai dame ka ba. So da dama tun da kai alherin ka manta, wanda kai dan shi shine baya mantuwa, shine Allah, shi ya aje maka. Ko da wanda kawa ya manta ko yayi maka butulci ko yayi maka rashin halacci, to wannan ba zai wato dame ka ba. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya zaburar da iyalansa wajen yawaita sadaka. Har yana cewa a hadisi na Aisha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda za ta fi gaggawar haɗuwa da ni daga cikin ku shine wacce tafi ku tsawon hannu. To sai muka kasance muna auna hannunmu, wai to wace ce tafi tsawon hannu? Wace ce tafi tsawon hannu a cikin mu? Sai muka gano ashe abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi tsawon hannu ba wai tsawon hannu na a auna haka hannu da hannu ba. In wannan ne sun akwai wanda suka fi Nana Zainab tsawon hannu, amma sai suka gano yawan kyauta ne Nana Zainab take, shi yasa Annabi ya kira ta mai tsawon hannu, domin ita ce ta fara rasuwa, Zainab bintu Jahash, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta nan suka gano ashe wato yawaita sadaka ɗin nan da take da wato take yi, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ta mai tsawon hannu ko mai dogon hannu, saboda tana yawan sadaka, tana yawan wato yin alheri ga jama'a. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana a cikin gidajenmu ya zama akwai wani barnamij na yin sadaka. In ba za a iya yin sadaka ko da yaushe ba, to a yi tsari. Nawa kake samu, nawa matarka take samu, nawa ƴaƴanka, koya ƴaƴanku kowa a ce masa in ka samu naira 10 kai sadakan naira 1 ko naira 2, ka ba da 20% ko 10%. In ka samu 10,000 kai sadakar 1,000, akalla ka ba da 10%, kuma Allah zai baka 100%. Haka nan kuma a koya mutane cewa to kana yi kana ƙara yawan sadakan nan, kana ƙara yawan sadaka, haka kai imanin kai da zaka iya yin sadaka da rabi ko ka da kwata ko da wani shashi mai yawa. Tun ko mutum yana ɗan samun kaɗan kaɗan ake koya masa sadaka kafin ya samu da yawa. Shi yasa wani zaka ga ya mallaki miliyan 1000 amma baya iya ba da miliyan 1. Sai kai ta mamaki kai, a'a koya ne bai ba da tun yana da 1,000 an koya masa yin sadaka, an koya masa yin alheri, to ba zai ji nauyin ciro miliyan 10 a cikin miliyan 1000 ko miliyan 25 ya yi zakka ba. Da haka wani kuɗinsa sun kai miliyan 1000 amma ba zai iya ware miliyan 25 na haƙƙin Allah ya bayar da shi sadaka na zakka ba, saboda bai saba ba. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wato zaburar da iyalansa bisa sada zumunta, yana nuna musu mahimmancin zumunta da alherin zumunta da kuma abin da zumunta take jawowa. Ita zumunta tana ƙara tsawon rai kuma tana kare sharrin maƙiya. Yake cewa wanda yake son Allah ya yawaita masa arziki a cikin arzikinsa kuma ya ƙara masa albarka da tsawon rai a cikin rayuwarsa, to ya dinga sada zumunta. To Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan wato zaburar da iyalansa bisa yawan wato sada zumunta. Hakanan kuma yakan hana su shiga da yin magana da abin da bai kamata ba. Wato duk wata magana da za a faɗa wacce babu wani fa'ida a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri ko ya shiru. In ka san ba alheri zaka faɗa ba, to ka yi shiru, shi ma alheri ne. So da ka yin magana da yin shiru kowanne akwai ranarsa. Akwai ranar da yin magana ya fi shiru, akwai ranar da yin shiru ya fi mutum ya yi magana. Sai mutum ya auna ya ga ina ya kamata da yi magana, a ina ya kamata da yi shiru, me fa'idar yin shiru, me fa'idar yin magana. Saboda haka ba ko da yaushe ake magana ba, ko da yaushe ake shiru ba. Akwai inda kai shiru baka kyauta ba, akwai inda kai magana baka kyauta ba. In za ka yi magana ka auna ta, ka lissafa ta, ka kuma ƙirga ta, kuma ka ga cewa yanzu wannan magana ta fito a littafi na na lahira ya zan yi, shin zan iya kare kaina a gaban Allah? So ka fara bijirar da abin a gaban Allah, ka ɗauka gashi ka a lahira ana maka tambaya akan wannan kalmar. To kafin ka sake ta, ko posting za ka yi, ko ta'aliki za ka yi, ko sharhi za ka yi, ka dinga aunawa da cewa wannan maganar na tsaya gaban Allah ko zan iya kare kaina. Ka ɗauka kawai an kai ka ƙara ne akan wannan maganar. To kaga wasu maganganun in mutum yana auna su kafin ya sake su, kafin ya tura su, in na addini ne ka tabbatar da ingancin su kafin ka tura su ko kafin ka faɗe su. In magana za ka yi akan wani ko akan wata fatawa ko akan wani ilimi ko akan wani fanni, musamman yanzu da son zuciya ta yawa, ko ya zama malami, ko ya zama likita, ko ya zama ɗan siyasa, ko ya zama masanin tattalin arziki, ko ya san masanin harkar tsaro. Kowa yanzu fannin da ba naka ba, kai in aka shiga fannin ka kai ta faɗa. Fannin tsaro akwai ƙwararru Akwai sanannu, akwai gogaggu waɗanda sun fi kowa sanin harkar tsaro. Rayuwarsu gaba ɗaya, wani ya shekara 35 ba abin da ya shina a duniya sai harkar tsaro. Shi ta yake karantawa, da ita yake kwana, da yake tashi. To kamata in harkar tsaro ya taso, a ba wa masana harkar tsaro su yi magana. Kai da baka sani ba, ko da sun faɗi abin da bai maka ba, dama ba fannin ka bane, kai ba masani ne akan wannan ba. Wataƙila abin da kake hangen ya kamata a yi, in an yi wannan ɗin, sai abin da kake ganin munin ya fi muni, saboda ba fannin ka bane. Saboda haka amana ne ga waɗanda suka san tsaro, suka ƙware akan harkar tsaro, suka san yadda ake yin tsaro, suka san yadda za a kawo matsalar tsaro, su yi magana kuma su fito da iliminsu kuma su rubuta shawarorinsu. Kuma amana ne a kansu su gudanar da tsaronsu saboda Allah, domin Allah su ya sanar wannan fanni. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, wa fawqa kulli zi ilmin alim, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Su masanan fannin ne, ya kamata a ce su ne suke tsoma baki, su suke fito da iliminsu da basirarsu. Ba kowane gajarabul ne ya kamata ya shiga wannan harkar ba, domin ba fanninsa ba ne. Haka nan fannin tattalin arziki, ba kowa ne ya san tattalin arziki ba, ba kowa ne ya san yadda ake gina tattalin arziki da yadda yake rushewa da yadda ake gina shi da yadda ake. Annabi Yusuf alaihi salam ai ya faɗi yadda za a sha wahala da yadda za a sha daɗi, kuma aka bi shawararsa, kuma aka yi noma, aka ajiye, aka fita daga lokacin da fari ya zo. An riga an tunkari farin, an tanadi abin da za a ajiye a lokacin farin, wanda shi yasa Misir a lokacin a duniya ita kaɗai ce ƙasar ta fita daga lokaci har an da Annabi Yaquba yake, sai da aka yi fari, sai ya zama sai ka zo Misir za ka yi awo. Kuma Annabi Yusuf ya fito da wannan dabara saboda masani ne kan tattalin arziki. Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alimun. Saboda haka akwai waɗannan masana wannan. Haka harkar likita ba harka ce da kowa zai shiga harkar lafiya kawai yana ba da magani ba. Yau kowa ya zama likita, daktawa ne, daktawa ne, daktawa ne, daktawa ne. Mutum ya ce yana da magani ɗaya mai maganin cuta 100. Wannan maganin ƙwaya ɗaya cuta 100 yake magani. Kuma a ta sa shi a kafafen yaɗa labarai, ya ta biyan kuɗi ana sa shi a cikin wato talabishin, da ya buɗe shafi a social media, yana ta karɓa kuɗaɗen mutane da sunan shi ya san kowace cuta. Kai kaɗai ka san kowace cuta, ba ka da fannin ƙwarewa. Ka ɗau ɓangare ɗaya ka ƙware, amma ka ce kowace cuta a zo gurinka, kowace cuta a taho gurinka. Wani irin mahaukacin likita ne, kowace cuta? Bayan mun sa akwai likitan kunne, akwai likitan ido, akwai likitan makogwaro, akwai likitan mata, akwai likitan kaza, akwai likitan ƙwaƙwalwa. A'a, kai ba specialize, kai komai aka zo gurinka kana da magani ɗaya da yake maganin cuta 100, ba abin da ba 100. Waɗannan abubuwan sun rikita mu. Haka nan yanzu ilimin addini, ko ya zama malami, ko ya samu yar datarsa ya gig 2, shikenan sai ya samu wayarsa, sai ya sa social media kawai, shikenan sai ka ga yana shiga yana karo da manya-manyan hamshakan malaman da suka karar da rayuwarsu wajen neman ilimi. Ilimin ya zauna a kwakwalwarsu, ya zauna a tunaninsu, sun ta yi tajariba, hankalinsu ya karu, iliminsu ya karu, basirarsu ta karu, gogewarsu ta karu. Suna magana, shi da yake ɗanye bai nuna ba ma, amma yana cin karo, yana cewa malaman nan ba daidai suka faɗa ba, shi ya sanya daidai. To saboda ba fanninsa ba ne, ba ƙwarewarsa ba ce, ba iyawarsa ba ce. To waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da haka harkar siyasa, akwai ƙwararru da suka san harkar siyasa, zurfinta da tafiyarta da shugabanci, sun daɗe suna yi, sun goge, sun yi kuskure sun gane, sun yi kuskure sun gane, har sun san aune-aunenta da lissafe-lissafenta. Amma sabon yankan rake sai tashi ce ai waɗancan duk shi ya iya komai. Shi fa bai taɓa yi ba, da baki yake faɗa. Wani ya yi ne, ya yi kuskure, ya yi daidai, ya yi kuskure, ya yi daidai, shi ko bai taɓa yi ba. Wannan bakin nasa kaɗai, wannan magana kawai ya iya, amma so yake yi ya ce kowa bai iya ba. Kuma da ka ɗauko shi ka saka, za ka ga shi kuma yaya zai yi. To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Kowane fanni yanzu an rikice, an rikice ga baki ɗaya, saboda kowa ya tsaya akan ƙwarewarsa. In an tambaye ka abin da baka sani ba, za ka ce baka sani ba, a ji a tambayi wanda ya sani. Komai tsoma baki muke yi, komai mun iya. Mu da sai ga mutum ya sa ɗinsa guda biyu. Ina ba Najeriya shawara. Shi yanzu shawarar ma ta wuce gidansu, ta wuce unguwarsu, ta wuce abokansa, ta wuce waɗinsu, ta wuce local government ɗinsu, ta wuce local government, ta wuce jiharsu, ta wuce Najeriya. Wani waƙa ji yana magana da duk duniya. Duk duniya ya sa gig ɗinsa guda biyu yana magana da duk duniya, kuma yana ba duniya shawara daga wannan kwakwalwar tasa karama tsukakkiya da ko kilomita 1 ba iya hangowa da ita. Waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya ce Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Allah ce da sun mai da wannan abin zuwa ga manzon Allah, zuwa ga ma'abota al'amari, da sun san yadda za su istinba, su ciro abin, su gyara abin, su fito da abin yadda kowa zai gane. Amma kowa ya tsoma baki cikin al'amarin rayuwa ga baki ɗaya, shi yasa kowa ya iya, kowa ya sani, kowa ya an kwanto kura komai. Shi yasa da wanda ya sani da wanda bai sani ba an zama ɗaya, an rikice an zama ɗaya. In ka ba mutum shawara ya gyara sai ya ce ai tasowa yana daraja, yana samun followers, yana samun ɗaukaka, saboda haka ana so a danne shi. To wannan shine yasa ka ga masu hankali wata ran sai su ja bakin su su shiru, ba dan ba su da abin da za su faɗa ba, sai dan tsoron cewa an suna yawan gyara sai a ga kamar suna ma wasu hasada ne, ko suna wasu baƙin ciki ne, ko suna tare wasu ne da suka samu ɗaukaka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya ma iyalansa tsoron Allah da hali mai kyau da bin abubuwa a sannu. Annabi alaihi salatu ya taɓa cewa na Aisha, Aishatu, alaiki bi taqwallah. Duk da irin yar gidan Abubakar ce, matan manzon Allah ce, kuma Aisha ce, kuma a zamanin Annabi, kuma a gidan Annabi, daga gidan Abubakar sai gidan Annabi, ba inda ta shina a duniya daga gidan Abubakar sai gidan Annabi. Ta fito daga gidan wanda ya fi kowa a cikin al'umma Annabi, ta faɗa gidan wanda ya fi kowa a gurin Allah. Amma duk da haka Annabi yana ce mata alaiki bi taqwallah war rifq, ki zama mai tsoron Allah kuma ki dinga bin abubuwa a sannu. Fa inna rifqa lam yaku fi shay'in qattu illa zanahu. Ba a taɓa samun tausasawa da lausasawa da bi a hankali cikin al'amari ba sai ya ƙara inganta abin, ya ƙara ƙawata shi. Walam yunza min shay'in qattu illa shanahu. Ba a taɓa cire shi daga abu ba sai abin ya lalace, ya ɓaci, ya tauye da makamantansu. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yakan tarbiyantar da iyalansa alal rifqi wal hilmi wal ana, akan haƙuri da juriya da bi a sannu da kuma bi a hankali. Yana ce Aishatu, ki tausasa, domin Allah ta'ala idan yana nufin gida da alheri sai ya shiga musu da su dinga yin komai da tsari, ba za a dinga yin hauragiya ta ci barkatai awon igiya ba. A'a, ya Aishatu, arfiki irfiki fa inna Allah iza arada bi ahli baitin khairan dallahum ala babir rifqi. Ice yana na Aisha, ki tausasa, domin Allah ta'ala idan yana son ya shiga ma da gida alheri sai ya suna musu yadda za su dinga yin komai cikin nutsuwa, cikin hankali. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yakan tarbiyantar da iyalansa a bisa faɗan magana mai kyau, kuma yana hana su da kalmomin batsa da abubuwan da ba su dace ba. Wata rana Yahuda sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce salamu alaikum, salamu alaikum. Samu ba salamu ba, samu, an cire lamun din, salamu da samu. Samu kuma yana nufin halaka. Ai suka zo suka faɗi wannan. Sai na Aisha ashe ta fahimta, ta gane abin da Yahuda suka faɗa, sai ta ce assalamu alaikum wa la'anakumullahu wa ghadiba alaikum. Ta ce tsinuwar da kuka faɗa ta koma kanku, tsinannun Allah, kuma Allah ya fushi da ku. Sai ba za ta ce mahalan ya Aisha, kwantar da hankalin ya Aisha, alaiki bir rifki. Zagi mu fa akai ta kare mu, musuluncin mu aka zaga ta tare. Amma a lokacin Annabi sallallahu ya ga a gaban baki ne sai ce a'a, tausasa, iyyaki wal unfa, daina bin abubuwa da tsanani, awul fash, kada ki mai da kalmomi marasa kyau. Sai ta ce ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce ba? Sun ce mana mutuwa a kanmu. Sai manzo Allah ce ni biki ji abin da na ce ba? Ai ce musu ne wa alaikum, ta koma kanku. Ai kalma ɗaya na faɗa, duk abin nan da suka gaya mana Allah ya kwashe mu da kansu ya mai kansu. Kamar da mata suke cewa a kanku, suka ce bala'i ta ce ya koma kanku, kalas, ba sai an tsaya an ta tsinuwa da la'anta ba. Yace kwantar da hankalinki, Allah la yuhibbul fusha wala tafahusha. Allah baya son alfasha ko baya son kallafa kai wajen alfasha a shari'a da sauran kalmomi marasa daɗi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yana karanta da iyalansa abin da zai faru na kurakurai da ake samu a cikin babin aƙida ko kuma a wani babi na wani abu da zai faru. Kamar yadda Nana Aisha take gaya mana lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam yake jinya, shashin matansa wato Nana Ummu Salama kenan da Ummu Habiba duk sun je ƙasar Habasha, sun ga yadda ake gina wato coci a can, a yi masa zane, a yi hoton Maryam, a yi hoton Annabi Isa, a yi hoton abubuwa da a yi zane-zane, a sa hotuna a ciki. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka faɗi wannan, sai Annabi ya ɗago kansa ya ce waɗannan su ne idan mutumin kirki Ula'ika iza mata fihim ar-rajulu salihu, idan an samu mutumin kirki ya rasu, banau ala qabrihi masjidan, sai su je su gina masallaci akan kabarinsa, su masawaru fi tilka sura, sai kuma su je su yi wannan zane-zanen akai. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne ashararan mutane a gurin Allah. Kun ga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna ma Aisha hatsarin ko na wato hatsarin ɓangare. To wannan shine abin da muke so ta ɓangaren iyalanmu da matanmu,
Power on.
Bluetooth mode.
ya zama cewa mun karantar da su tauhidi, mun karantar da su aqida, kuma mun yi musu abin da ya kamata na hanyar kyautatawa, wanda muna ji dai ga yadda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wanda shine gidan da yafi kowanne.
Connected.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganin wani abun ki a gidansa face sai ya ja hankali, sai ya nuna abin a gyara. In ya ga wani abu a cikin gidansa, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, sai Nana Aisha ta yi kwalliya wa ɗakin da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam, malam barka.
Wa alaikum salam. Ina lafiya, wace ce?
Aisha ce daga Kano.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau malam.
Kin ji abin da muke taunawa, Aisha?
Mun ji maudu'in yau. Na ji malam tun daga farko har ƙarshe insha Allah.
To masha Allah. To me zaki ce, Aisha?
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu amfana.
To amin amin.
Ni malam, wata baiwa Allah ce take neman shawara game da irin zamantakewa haka.
Eh. Eh.
Ita yanzu ta ga mijin shi baya ma ba shi kwata-kwata idan ya tashi shi ba shi yake ba da tarbiyya a gidan ba.
Eh, ya ban mata ɓangaren. To ai kin sani shi ba da tarbiya da yake wasu abin yana musu yawa, ya nemo tuwo ya ba da tarbiya, sai ya ga cewa to ita tunda tana zaune a gida.
Kuma ya ban A'a, ba ta haka ba.
Eh.
Kamar a misali yanzu irin azkar da ake yi. Ko da an kunna ma an zo ana gani, ko da an zo ana gani, to in ya zo shi ba zai zauna ya gani ba, ko sai ma ya ce sai an canza shi ba zai gani ba.
Na gane.
Ko irin majalisi na malamai da ake gani ba zai taɓa zama ya ji ba ko ya gani sai da
Eh. Kin san shi wannan jin wa'azi da jin karantarwa da sauraron wa'azi wata ni'ima ce daga gurin Allah.
Na'am.
Yawa, in ka wani yana jin daɗin ya ta jin wa'azin. Wani kuma ya ji wa'azi sau ɗaya fa shi fa sai bayan sati kuma fa in ba kashewa zai sai bayan sati zai kunna. Kuma akwai su tun a zamanin da Abdullahi dan Mas'udi ya ce, ai shine nake gaya miki, ai kuma baki tsaya na ƙarasa ba kika yanke.
Ko kuma wani sai ya ji shi ya takura. Ya ji kwata-kwata ba ya masa nishaɗi.
Ina son nuna wannan ba laifi ba ne, ɗabi'a ce.
Na'am.
Wani zai ta jin wa'azi kullum bai dame shi ba, wani in ya ji sau ɗaya kakka sake masa sai bayan sati. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah yana mana wa'azi sai kuma ba zai sake mana ba sai wata juma'a, sai wata Alhamis, saboda yana jin tsoron kada mu kosa.
Na'am. Na'am.
To da kakka auna kanka da kowa cewa dan kana jin wa'azi kullum ka ce wani shi ma sai ya zo ya ji wa'azi kullum.
Na'am.
Wani in ya ji so ɗaya to sai bayan sati tukuna zuciyarsa ta karɓi ɗayan, sai kuma a ƙara masa wani. Baki ga sallar juma'a so ɗaya ake yi a sati ba, kuma huɗu ba juma'a so ɗaya ake a sati?
Na'am. Na'am.
Ta wani ya ji na juma'a ya ishe shi.
To na'am.
Eh.
To ko kuma irin malam, amma kuma akwai irin wanda in aka ga kana ji ɗin irin sai a dinga yi maka raddadi.
A wannan kuma kaka damu, dama wani zuciyarsa ta fi son ta ji kaɗe-kaɗen fina-finan Hausa da dirama, wani zuciyarsa ta fi son ta ji waƙoƙin Indiya, wani ya fi son, kowa akwai abin da zuciyarsa ta fi karkata zuwa gare shi.
Sannu sannu ustazi sai kaza. Na'am.
To don kaga mutum kana kallon wani abin da shi ma yana kallon wani abin da kai baka so, kai kana kallon abin da baya so, wannan kowa rabansa ne kenan. Kowa an sauyantar da shi wani abu, akwai favorite ɗinsa, abin da ya fi so. So wannan ba laifinka ba ne.
Na'am. To amma kuma kai ma da kake jin da kake zama kake ji ɗin ba laifi kake yi ba, kai naka ne ya fi maka.
Ba laifi kai ba, abin da ake so shine kakka ji yadda wani abin da dole sai ya ji, sai ka nemi earphone ka sa a kunnen ka kai ka ji kai kadai.
Yauwa. Na'am.
Inda kake zamantakewa da jama'a kana son ka ji, ba sai ka ce sai kowa ya ji ba.
Eh.
Mun sa samun wani ladani sai ya buɗe karatun Qur'ani da daddare cewa sai kowa ya ji, muka ce ba haka ake ba, ka sa earphone ka ji kai kadai, wani bacci yake so yayi.
To haka ne.
Yau wato wannan ina son nuna ɗabi'ar mutane daban-daban ce, kada ka mai da mutane kamar kanka.
To na gode malam. Na'am, na gane.
Eh, to shine.
To na gode.
To yayi kyau, to yayi kyau. So wasu lokuta Allah yakan yi mutane kala-kala kuma ya su daban-daban kuma ya ba su rabo daban-daban ko a duniya ko a lahira. Kuma wani sai kaga Allah ya masa ni'ima, mai son jin wa'azi ne, mai son jin karatu ne, mai son malamai ne, mai son sauraron addini ne. Wani kuma sai kaga in ya ji wa'azi sau ɗaya shi kuma sai bayan wata.
Kawai shi kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da labarai, wani shi fitinarsa ta jin labarai ce, sai ya ji labaran safe ya ji na yamma. Wani shi kuma fitinarsa ta son jin labaran siyasa ne, sai ya ji duk labaran da aka yi na siyasa na safe ya kuma maimaita ji da yamma. Wani shi kuma fitinarsa ta kallon fina-finai ce na India, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na China, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na America, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na Nigerian film, wani kuma Nollywood, wani Kannywood, wani wood wood wood, kowanne da irin wood ɗinsa da abin nan. Wani shi kokawa, yan wrestling, wani shi dambe, wani bal. Gashi nan kowanne zaka ga akwai abin da zuciyarsa ta karkata gare shi. Saboda haka in kai Allah ya sa kai hobbit ɗinka da jin daɗinka da farin cikinka shine jin wa'azi, to in ka ga cewa ka kunna kamar da kai ma an kunna maka wancan abin ba za ka ji daɗi ba, kuma ba ma ya cikin ra'ayinka, to kada ka tilasta mutane cewa sai sun ji wani abu, ko in ba sa jin wannan ba mutanen kirki ba ne, ko ba masu addini ba ne, ko ba masu tarbiyya ba ne, ko ba su dace ba. Haka ake bi mutane a hankali. Shi ne dalilin karanta wani hadisi na Nana Aisha na ƙarshe cewa abu a hankali, abu mutane a hankali, ba da ƙarfi ake abubuwa ba. Ƙarfin baya haifar da wani alheri, sai tausasawa da bi a hankali kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, kuma shine abin da ya dace mu koya, kuma shine abin da ya dace mu ginu a kai, kuma mu kafa a kai, kuma mu ci gaba da koyarwa da ilmantarwa da jan hankali cewa a komawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan za a samu alherin duniya, za a samu alherin lahira. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga wani abu da bai dace ba yakan faɗakar, baya barin munkari a gidansa. Nana shi take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gidana, ni kuma na sa labule. A jikin labulayen nan da na taga da na ƙofa akwai hotuna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ya cire. Yace ina min ashaddin nasu azaban yawmal qiyama alasawiruna hazihi suwar. Yace masu fafi tsananin shan azaba wato a lahira su ne waɗanda suke yin waɗannan zane-zane, drawing da zane na mutum mai halitta mai motsi. Amma ka zana ruwa, ka zana bishiya, ka gane dutse da wani mahanga mai kyau, kore, shuɗi, kaloli, waɗannan duk ba matsala. Amma abin da yake da rai, ko tsuntsu ko dabba ko mutum, wannan ba a zana shi a musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kin yarda da wannan abin da baki ya faɗa, sannan kuma aikace tashi ya kauda abin. Ga wannan shine wato abin da ake so, kada ko soyayya ka ga matarka ko ga 'ya'yanka kaga ana yin wata barna ka kauda kai ka batta, wannan zai iya haifar da abubuwa marasa kyau a cikin gidanka. Hakanan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son mutum yayi abin da zai wulaƙanta wani, ko ya tozarta wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya nuna wani bai isa ba. A wata rana na Aisha ta hakaito wani mutum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ni ba na sa a dinga hakaito min mutum ana cewa kaza da kaza da kaza a kansa, ma'ana baya son a dinga ba da labarin wani a bayan idansa kuma ana faɗa maganganu da bai dace ba. Shine Imamu Nawawi yake sharhi akan wannan magana ta wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma uhibbu anni hakaitu insanan wa anna li kaza wa kaza wa kaza. Shine yake cewa wa min al-ghibatil muharrama al-muhakatu, ka tashi kana kwaikwayon mutum irin wannan ba'a da izgili, ka gan shi da katon ciki, ka gan shi baki yayi wani kama sai ka ce kaza. Wasu har su mai da abin ba'a da izgili, ana yi ana dariya, a dinga suranta mutum da mummunar sura, ana cin mutuncinsa, ana batanci gare shi, ana yin dariya, wani a gabansa wani a bayan idansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya so kamar gurgu ka tashi kana kwaikwayon tafiyar gurgun takarsa, ko mutum a'a yana da wani hai'a ka tashi kana kwaikwayon irin wannan hai'a. Imamu Nawawi ce irin wannan ake nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali, ya ja kunne, ya tsawatar da cewa a daina yin irin wannan ɗabi'a, a daina yin irin wannan hali. Kuma a nan ne za mu tsaya, za mu ci gaba akan dai ɓangaren tarbiyya a cikin gida da kuma tsawatarwa da gyaran gida kafin a gyara waje. An ce a gyara a fara shi daga tushe, kuma alkhairi a fara dasa shi a gida, kuma ɗabi'unka masu kyau a fara ganin su a gida, kuma a fara ganin tasirinsu. Ta nan ne za a fara samun al'umma ta ƙwarai, za a samu gidaje na ƙwarai, a samu ɗaiɗaiku na ƙwarai. Shine albaitul muslim wal rajulul muslim. A samu mutum na ƙwarai ya gina gida na ƙwarai, daga nan ne ake samun asasin gyara a cikin al'umma. To Allah ya ba mu sa, Allah ya samu dace, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai.
Allah ta'ala ya zama da mu lafiya a ƙasarmu da addininmu, ya sami kyakkyawar rayuwa, ya sami kyakkyawan ƙarshe, ya samu kyakkyawar makoma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.